Wuri an shekara can ne malam.
Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashar tamu ta Gidanmu Arewa da kuma Al'amin Sokoto TV da sauran tashoshin mu na al'adun gargajiya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na al'adunmu na gado. Shirin da mukan tattauna da jarumai wayanda sun ka ba da tasu gudunmuwa a hilaye daban-daban ko in ce bangarori daban-daban. Kama daga dambe, sharu, kokowa, tauri da dai sauransu. Har yanzu muna cikin garin birnin Kebbi, inda yau ma mun yi sa'a mun samu baƙuncin wani shahararren ɗan tauri wanda shi ma ya ba da gudunmuwa sosai kuma yake ci gaba da ba da gudunmuwa a ita wannan harka ta wasan tauri. Amma an ce waƙa ga bakin mai ita ta hi daɗi. Tare da wa muke?
Sunana Alhaji Abu Mutuwa.
Alhaji Abu Mutuwa. To Alhaji Abu, ya aiki, ya haƙuri, ya wannan lokaci?
Alhamdulillah.
Alhaji Abu, ga ƙiyasi za ka kai shekaru nawa na haihuwa yanzu?
Da yardar Allah mai komi mai kowa yanzu ina cikin 48.
48, 50 ba biyu kenan. Ba mu taƙaitaccen tarihinka na rayuwarka ko da cikin minti guda ne.
Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina mai yawaita babban farin ciki da Allah ya ƙaddari saduwata da ku wagga rana ta yau.
Masha Allah.
Da har Allah ya ƙaddari muna zama haka yi min waɗanga tambayoyi.
Masha Allah.
Da takaitaccen rayuwata an haihuwan shi Yawala.
Na'am.
Na nan ga birnin Kebbi.
Ta.
Sannan na tashi ga al'adun rayuwata ina son irin wagga lalura da muke ciki yanzu ta harkar tauri wadda ta zama muna zamantakewa da junanmu ta hulɗa da ƴan uwanmu da junanmu daban-daban iri-iri.
Haka ne.
To yasa ina jin sha'awar abin kuma ina murnar abin ga rayuwata. Har Allah ya ƙaddari ina tafiya cikin wannan rayuwa kuma ina samun ɗaukaka cikin wannan rayuwa ta kwanciyar hankali kuma da zaman lafiya.
To masha Allah.
Babu bambancin zama da wani, babu bambancin tahiya da wani, duk inda an ka haɗu da ƴan uwa da abokan arziki da wurin farauta da wurin wasan taurin haka muna zumunci kamar irin yadda Allah duk ya ce mu yi bakin irin wanda Allah ya hore muna. Mu yi mu wace.
To masha Allah. To masha Allah. Alhaji Abu Mutuwa.
Na'am.
Kahin in je ga maganar tauri, na ji ka da wani suna. Wanga wanda babban suna ne, ba sawai kaka jin mutum da irin wannan sunan ba.
Eh.
Shi wannan suna na Mutuwa. An ka ce mutuwa babban lamari ne ga lamari. Ya an kai ka samu wannan suna? Sunan tauri ne ko na yaranta ne?
Gaskiya wannan suna na tauri na.
Na'am, ya an kai ka samu wanga suna?
Abinda an musabbabin a sa min wanga suna, muna yara lokacin da Allah ya ƙaddari ana sarkin naɗin sarkin daji Hassan na farko.
Na'am. Ƙaro. Na'am.
To akwai baƙin da an kai waɗanda Garba ɗan wasa ya taho tare da su.
Na'am.
To daga cikin zamantakewar da mun kai da su ina zaman matsayin yaron gida ne hakan ga.
Na'am.
Da sun ka sauka nan inda a masaukin su sai akwai waɗanda muka ɗauka abinci hakan ga muna kai ma, to wanda adda irin wanga sunan na hi kowa shiri da shi cikin yaran da muka ɗauka abinci muna kai musu. To sai ya zamantar da ko wajen wasa mun ka tai hakan ga ko ba ta irin tauri hakan ga ba. Ana ce mai yaron mutuwa, yaron mutuwa, har abin da ya zamantar da sai su abokan nan sun kame san abun mutuwa.
A taƙaice Mutuwa yaron Garba ɗan wasa ne.
Eh.
Cikin tawagar ɗan wasa yake.
Eh, cikin tawagar su yake Musa Sarkin Karma.
A duk cikin wasanni da zaka ga wani mutum ya samu kai ne ciki akwai sila.
Ƙwarai.
Wani gado ya yi, wani sha'awa ce, wani ana mai gori a ce ga 'yan uwanka maza na yi, kai rago misa ba ka yi.
Gaskiya.
Mutum ya yi zuciya kila bai ma san da yana da zarumta ba sai ya gwada kuma a ga ta haihu. Kai ya an kai ka tsinci kanka cikin harkar tauri?
Abinda an musabbabin tsinci kaina cikin harkar tauri, ni dai tauri ban gade ba.
Na'am.
Sannan daga ƙarshe ina biya mahorauta kuma ina biya 'yan taurin. To daga ƙarshe sai rayuwa ta dai ta yi sauyawa inda 'yan taurin.
Na'am.
To ka ji sanadiyar da Allah ya ƙaddari ina da sila Kuma ina shiga cikin zamantakewar harkar tauri.
Kowane jarumi akwai inda ya fara wasa.
Ƙwarai.
Ina ka fara wasa?
To, inda na fara wasa gaskiya nan cikin Maƙerar Gandu na fara wasa.
Na'am.
Nan garka Hajja Nana, sanda shi sarkin daji ina nan ga cikin Maƙerar Gandu.
Na'am, misali wasa ce ta wani buki ko kuma menene irin dai wasa ce dai da aka aza kawai don
Ba wasa ta ta buki ba, irin tashen nan na da suka yi irin na barka da azumi ɗin nan. To nan asalin in fara wasa kuwa tauri da su Azzika Mai Duma.
Kirari kai ko kuma ƙarhe ka karkara?
Lallai na yi kirari wurin nan, sannan kuma ga lokacin nan muna da 'yan ƙarfinmu waɗanda muka zakuwa da su. Muna tankwara abinmu, wanda ya kace nashi shi kace, wanda bai kace ba wani muna iya an samai cikin ikon Allah da yadda ta kuma shi kace shi.
Mu duba duk mutum akwai abin da zai yi duniya ta san da zama ne. Misali wata wasa wadda za ka yi haddasa a ce lalle wannan akwai jarumta gare shi. Ina ka fara hidda jarumtaka? Duniya ta san da zaman ka.
To, inda na fara hidda zarunta ta, ni makaɗi na ya hissan.
Hadari ko Nura?
Hadari ya hissan. Sannan babu maganar Nura.
Na'am. Ta.
Hadari ya hissan. Don mun zama kamar uwa guda da shi, uba guda da shi.
Na'am.
An yi kwayanniya irin wadda duk aka yi. Ta irin so da ƙauna da rashin so kuma da ƙauna. An yi duk gwagwarmayar da aka yi. Akwai ga lokacin da an ka yi shiri an ka ce shi rabu da ni shi bare min kiɗi, ya ce ba kiɗi ya haɗa ni da shi ba, ba waƙa ta haɗa ni da shi ba. Ina zamantakewar zaman ɗan uwa ne. Don haka shi bai iya rabuwa da ni. To Allah ya ƙaddari da iko ne duk inda za muna ƙawa te ƙawata. Muna taya har Allah ya ƙaddari kuma cikin zamantakewar da muka yi muna iya gama hiran mori guda.
Ƙwarai da gaske.
Muna zaune irin da daddare haka bayan isha'i mun ci abinci kowa ya hito inda muka zama. To shi na iya jin ɗaya ta kwanto mai ce min dawa, in ce in ya kamata gobe mu jijjiga wuri kaza, sai in ce mai ya gaskiya na ya kamata. To nan wurin nan da muke yana ɗora iya kiran mutane da waya, duk wanda bai kwana ba ya kira ya faɗa mai to gobe muna da wasa wuri kaza. To har an ka kai fagen cewa da duk ya faɗi wasan nan abu mutuwa na zuwa, sai ya ce a dole in abu mutuwa na zuwa da Allah bari faɗa mana ba mu zuwa. To sannu sannu haka nan dai har Allah ya ƙaddari duk inda za ana da ƙauye da birni, duk inda an ka gayyata zuwa wasa sai a tambayi in abu mutuwa bai zakuwa da Allah ka ko ka taho. To har Allah ya ƙaddari dai shi ka san komi na na Allah na. Don wanda Allah ya ce shi na ga lokaci ne babu mai iya canza mai shi.
Shi ɗin ne babu wanda ya isa ya hana, ƙwarai da gaske.
To daga nan na ni an shi fage ya zamantar da in ni yi wasa ni gama ma irin waɗanda ka biɗa ta ma su rikayo ni har gida da waɗanda ka jefa ni sama ana sharɓewa da kasan ɗan tsuntsu ba su ko da iyaka ga hilin tauri.
Allahu akbar.
To har Allah ya ƙaddari dai muna tare da shi dai yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, su ƴan taurin har suna nuna hasumin da cewa ai ya hiso na bisa ga kowane su cikin su dai an ka dai duk wannan gwagwarmaya an ka ƙare. An ka taho ya kira mu ya zauna she mu ya ce to abin da shi ka so shina roƙon su da Allah da Annabi, duk wanda adda hasumi da ni da wata gaba da ni shina roƙo ne da Allah. Don Allah da Annabin Allah a taho a zauna a yi tahiya guda a yi zama guda, don wanga abu da suka gani ba shi ya yi min shi ba, Allah na ya yi min shi.
Yin Allah ne bayan mutum ba ne.
Waɗanda sun ka gano abin da shi ka nihi sun ka zauna an ka shirya sun ka ce min sun roƙon da Allah da Annabi kuma duk abin da ya faru tsakaninmu don Allah a yi hankuri za mu bi kuma a yi tahiya daidai kuma mun kawo da tahiya daidai. Waɗanda sun ka ƙi tun sannan har lokacin nan har yanzu suna nan, an ka gana a ɗauke huska, an ka gana a kauce huska, ni abin bai damu ba.
Gaskiya.
Abin da na aje ga lalura harkar tauri ni ban da abokin gaba cikin ta, ban da abokin hasumi cikin ta.
Gaskiya.
Abokin gaba ta in
To Alhaji Hamu Mutuwa, kana magace in ka je wurin wasa ƙarhe shi shine abokin gaba ka.
Ni ƙarhe abokin gaba ta ba mutum ba gaskiya.
Na'am.
Saboda ni wata ta in ni ɗauko ƙarhe ni yunƙura to fata ta inga ya kace.
Shi a gurin ka kai kawai in ka riƙa ƙarhe ka je ya kace.
Ni shi a guri na.
Ba wannan gaskiya
Amma in ce in waiwayo in yi hasumi da wani ko in birkito in ga wai wani gashi wai ƙaramin yaro na bayana ko wanda na taso tare da shi ina ga lalura wai in koma kai nai kan abin da shi kai, ni ban taɓa wannan ba.
To.
Dai babban guri na duk hilin da na taka ina neman tsari ga Allah shi hissan lahiya kuma shi sa in yi lahiya in ƙare lahiya.
To kamar nan birnin Kebbi Alhaji Abu, tun da ka ɗauko ita wannan magana. Akwai abin da ya yi ƙaurin suna game da kai shine akwai shahararren takun saƙa da kai da marigayi Data a harkar tauri. Kuma yanzu a bayanin ka ka nuna kai babu kowa gaban ka wannan lokaci in ba ka shiga fili ka kaci ƙarhe ba.
Gaskiya.
Shin wannan jiƙaƙƙa hamayya akwai ta ko babu ta?
Gaskiya babu ita.
Me mutane sun ka gani suke cewa akwai hamayya tsakanin ku?
Ka san mutane abin da suka ɗauka kowa na da gwani ne da shi ka so ga rayuwa ta.
Yanzu kai kana da naka gwani ga fage. Wanga na da nashi gwani ga fage. Wanga na da nashi gwani ga fage. Kaga duk abin da na taho ni wancan kai baka ganin abin da ni, sai dai kaga abin da gwanin ka yi. Wancan haka gwani ne zai gani abin da yi. Wanga haka gwani ne zai gani abin da yi.
Wannan gaskiya ne.
Ka je irin abubuwan da ka kawo irin rudanin nan. Har a tashi ana faɗin ai wani yayi wani, wani yayi wani. To mu yin wani ga wani yayi wani ɗin nan garin mu, mu san mutum wanda a tsayayye ga ƙafafu ne game da cin magani. Magani kana ci ne. Kuma in ya kama jikinka wala ba sai ka hito da kanka kayan magana ka faɗi ba.
Mutane sun sani.
Mutane suka sani su ka faɗi. Ko ka kwashi an rangama wani ko ta game ka da wasu, to wannan do in an ka ce ga can an tare ka an aiko ma makami ya naɗe ko ya dunkule ko ya kakkace, to wannan kaga ka samu rakon ɗin da zaka bari ga mutane.
Yanzu
Amma ba ka taho wai da kanka kana faɗin ai kayi kaza kayi kaza kayi kaza ba.
Gwani shi gwani baya faɗi.
Yawwa.
Mai yi bai faɗi.
Ƙwarai kuwa.
Bari mu duba cikin wagga magana kamar wasan da aka ce an yi garkar Basiru Ciyama. Ka zo ka yi wasan ka ta balati, ka bar saura saboda data. Ka bar su na abin da mutane ke cewa kenan ko nan jihar Kebbi duk wanda da nake magana da su sai su ce ai wuƙaƙen nan ba kowa ka ban masu ba sai data. Shi misa duk faɗin 'yan taurin nan ba a ce ka ban ma kowa ba sai shi?
To ai shi abin mamaki. Ni kaina da ni ji waɗannan maganganu na daɗe ina mamakin hakan. Ni dai na taho da wuƙaƙe na. Na ɗibi waɗannan ka wasa da su ni wasa da su zai zobe saura ni ce to 'yan tauri gashi nan na baku. Kowa ka iyawa gashi nan shi taɓa.
Haka ne.
Da ni faɗi ni 'yan tauri ni ce. Da na cewa ne. Da sannan za a bin duniya a cewa ne.
To amma ko ya zagi cikin kasuwa ya
Yawa, amma ni 'yan tauri ne ambata.
Yanzu dai abin da kake nuna hamayyar nan da aka cewa kayi da kai da data ba ta taɓa faruwa ba.
A'a, ni ba taɓa faruwa ba dan data yaro na cikin mu.
Yaro ne cikin ku.
Yaro na cikin mu. Don sauran 'yan taurin ga da kaka gani yara na cikin mu.
Da a jihar Kebbi babu wani maganan mutum ya zo ya yi wasa ya buga adda ƙasa sannan ya kare ta. An ce kai na ɗaya daga cikin waɗanda sun ka kawo ƙa'idar cewa duk wanda zai wasa to ya bugi ƙarhe ƙasa ya bashi kashi sannan ya ɗaga.
Tabbas
Saboda ka fahimci cewa irin wasannin da shi data ka yi to akwai 'yan shirye-shirye ciki, akwai gyaran ƙarfa ciki. Shi yasa ka kawo wannan kuma gaba ne ka kayi wanga abu ka ce dole in dai mutum ɗan tauri ne ya cika to ya baya ƙarhe ya cika. Wai duk waɗanga abubuwan duk ba su isa ka a tabbatar da cewa da shi kake ba.
Ba su zama tabbaci.
Ba su zama hujja.
Ba su zama hujja.
Mi a dalili?
Dalili na saboda mu 'yan taurin yawa gare mu. Sannan kowa hito tashi gwanin ta ya kasan shi.
Gaskiya ne.
Ni na ɗauko wasa buga ƙarhe ta wadda makaɗi na ka ce min in buga ƙarhe na ga ƙasa. Dan in bambanta kaina da kowa. To irin haka nan na shi na yasa wata rana ma an kai wata gaddama an ka ce ina faɗin ina iya ƙyaga ƙarhe. Har an kai gaddama ba ko da sani na ba. Mun yi wasa Argungu na ɗin Musa Sarkin Samari. Dan nan Nasarawa gardama ta tashi. An ka sai mu shi makiɗin adda kusan takwas. An ka ce shi ce da su. Ga 40,000 an aza musu in ni yi kuwa ni cage su. To 40,000 sun zan nauna kuma an roƙai da Allah da Annabi don Allah kashe bari in sani. To ka san shi Allah shi ka abi ne.
Allah shi ka yi ba mutum ba gaskiya ne.
Wallahi ban san da ƙarofan ba. Na te da nau adduna wurin naɗin nan adda kusan 12 ni te da su. Da lokacin nan na yan gulmaɗin nan aka faɗin su ba mu hili mu yi wasa sun ka ce ba su yi tun da garin su mun ka to. Shi ya ɗari na gehe ina gehe. Rai ne ya ɓaci nawa ya ɓaci. Sai min haka da hannu in faɗa ma sai na kwaso makamai nan ɗaya na watso hili. Sai sun ka ɗora kwasa gangon su ɗaya suna sheƙawa suna yi gehe. Dan da ni yi wasa ni gama sai sun ka ɗora ɗin babba bura uba wallahi tauri na birnin Kabi. Bari su ce zuwa biɗar tauri. To mun kai wannan mun haƙare sai kahin a hisan hili. Sai ɗaya ce to ka ci naka adduna ga na gardama nan na kawo ma.
To.
To daga nan na Allah mai komi mai kowa duk wanda ya fara ganin na fara jan ƙarhe in ketai cikin ƙasar Argungu ne fara ja ne in kece shi.
Ka riƙe daga sama ka jaye har bota ta Addunan nan ƙwara shidda duk sai da kai musu hakan.
Da sama. Haƙota ta Sai da ni yi musu haka nan da yadda Allah da iko ne. Akwai mai musu kuma akwai mai gadama. Har yanzu ana samun kaset ɗin wannan wasa da mun kace a Argungu. Tana nan gidan Musa Sarkin Samari.
Wadda kun ka je. Ta. Akwai wata babban magana wadda take da muhawara. Alhaji Abu, shine wasan da ɗan ƙwarai ya sa stadium. Wadda 'yan tauri sun je abubuwa sun faru. An yi abubuwa dai wasu ƙarfa sun ba da su. Sannan akwai wasu jita-jita na bayan hili. Kafin mu je na bayan hilin bari mu yi magana kanta ita wannan wasa.
Ya ka samu labarin wannan wasa?
To,
Don an ce kamar ma wasan ma ba da kai an kai ne ba, ba kai niyyar yin ta ba.
wannan wasa Allah ya ƙaddari mu a dalilin aza wannan wasa.
To, me ya faru?
Dan ƙwarai abin da ya faru, dan ƙwarai dai ina ganin ɗan ƙaramin takadiri ya samu shekara kusan 20 Allah bai ba shi haihuwa ba.
Allahu akbar.
To muna hulɗa da shi. Ya ɗauki alƙawalin duk ran da Allah ya sa haihu shina aza muna wasa wadda a taho a gani.
Haka.
To ya samu haihuwar ne ya kire mu mun ka taho nan hilin abin ga makarantar Sani Dauro.
Na'am.
Muna wasa. To ya taho da adduna ne, wallahi babu wanda ya san ya taho da su. Ya ce to bai hana kowa shi taho da nashi ba. In yayi kuwa ya kare nashi ga nashi nan, duk wanda ya kare ya aza dan musu dan goro ga abin da zai bashi.
To.
Wanga shi taho shi yan dabaru ne shi bari, wanga shi taho shi yan dabaru ne shi bari. Sai an ka kawo ga kiɗi na. Sai shi na zaune na sa hannu na ɗauko adda. Ta wani duka gaban makiɗin mu shi Nura, dan ka sannan Nura annan hadari Allah mai cikawa ya taya te.
Na'am.
Ya taho gaban Nura na ɗauki adda, na koma can gaban su, na tankware adda ta kace ni aje musu. To, daga bakin nan na ɗan ƙware ɗauki alƙawalin cewa to zai tara irin nashi mutane. Waɗanda in Allah so ya yarda in muna da kwana gaba zai aza mana wasa stadium ta hidda gwani.
To.
Kowa shi ta shi bakin iyaka abin da shi ka iya.
To.
To Allah ya kaddari lokacin nan yayi an ka taho tsakanin shi Usmanu da yan ƙungiya an samu matsala babu shiri. Wan Usmanu Kabiru Total yana tare da ɗan ƙwarai ɗin. To ran da ɗan ƙwarai shi ɗan Salihu ɗan ƙwarai aza wasan da shi da su barista sun ka ɗauko wasan sun ka aza, sai an ka aiko ma ƙungiya ta tayi. Sai ƙungiya ta ce a ina ai ba ta zuwa, saboda mi sun samu labarin cewa ƙaruhon da ɗan ƙwarai aza shina tare da wan Usmanu, Usmanu za a gyara mu adduna ne shi ta shi ɗauki abi ne laba mu in mun ka tai ga miyagun ƙaruwa za a kai mu.
To.
To ni na faɗi na ƙorafi tun nan wurin nan, nace na roƙe su da Allah da Annabi Usmanu in kuwa shi kai gyaɗin su ta yi don shi naɗe a kwai shina bi ne don Allah da Annabin Allah su bari mu isa hilin nan.
Wannan.
Sun ka ce a'a.
Kan roƙa a bari a yi wasan nan da Usmanu.
Eh.
Na'am.
Sun ka ce a'a. Su ba su yadda ba wannan ba su aminta ba. To zarta mu da ayi mina na da ayi mana, nace musu a'a. Ba haka nan wasa take ba.
To.
In wani abu gare ku ku bari ku sa hikima cikin wasan nan. In mun ka tashi mun ka runguma mun ka ce stadium makaman da sun ka saye sun ka aje. In ba ku yadda da su ba ku zauna ciyaman ɗinmu da sakataren mu da wasu 'yan kwamiti namu na 'yan ƙungiya su tashi su yi ƙorafin su su ce to waɗanga ƙaruwa mun gane su amma mu ba mu yadda da su ba, muna da ƙorafin da mun ka to da shi, don Allah in akwai yadda za a yi a canza wasu makamai ya mutu mu yi wasa.
Haka yake.
Sun ka ce ba su yi. To daga haka nan sai wasu matsaloli sun ka shiga. Sun ka buɗe baki sun ka ce duk wanda suka jagoranci ga ƙungiya kashi yadda shi kuskura shi isa wurin nan. To an yi wasa ta ɗaya, an yi wasa ta biyu, an yi ta uku, ta uku ɗin ta za a final ɗin. Ni dai ina zaune bakin nan inda na iske ku zaune ɗazu.
Na'am.
To Allah ya ƙaddari an fara wasan ban tafi ba akan sun yi wannan magana. Rai na ɓace shi ke Allah ya sani. Ban ji daɗin su hana mana zuwa wasan nan ba.
To.
To ina zaune nan bakin bishiyar nan inda kun ka ce ɗazu. Sai ɗaya ni ji kira ta waya. Kiran da ni ji ta waya ashe shi Faruku Enabo da wani da aka ce ma Haruna Maginet da Abu Jambo da ɗan Munaye. Ashe suna nan cikin stadium suna gardama. Shi Enabo ya ce wallahi bai yadda in to hilin nan ban iya kaci a dawurin nan ba.
To.
Ina nake da su a lukanku. Ina nake an ka ce a kira wayata. Sai an ka kira wayata an ka ba Enabo. Enabo ya ce mini Abu Mutuwa nace in kana ina nace mai gani gida. Ya ce to in ba tsoro kaka ji ba gashi nan ana taurin stadium ko kamu ƙarhi ya kasa. In ba tsoro kaka ji ba ka taho stadium. Ban shiga gida ba ban biya gida ba. Nan bakin titin nan nake tara kabu kabu ya ɗaukan sai cikin stadium ko nan tai kusan ƙarfe 6:30 da wani abu. Tai stadium ne iske wasa ta mutse hili ya yi rincimi. Sai ya kira ni ya ce min kai ni nake reka. Wasu na biye da shi suna faɗin don Allah da Annabi in wani abu na za kawo Abu Mutuwa don Allah da Annabin Allah ka yi mai tun da kowa ya tafi ƙarhin ga ya kasa don Allah kaka bari Abu Mutuwa ya tafi ƙarhin ga ya yi kunya. Don ka ce sai ya ci buɗe baki ya ce ma wannan mai magana nan kai kake da Abu Mutuwa ya ce a'a ya ce to babu ruwanka. Sai ya ja hannu na haka muna ta ya ce Abu Mutuwa ne ce ya ce kana iya wasa hilin ga da ƙarhon ga nace mai ina iya. Ya ce to billahi allazi la ilaha illa huwa in ka ɗauki ƙarhe a da guda ka kare shi wurin ga wallahi na biya ma kujerar haji.
To.
Na ce mai in ya ce wallahi in ka kare ƙarhe wurin ga wallahi na biya ma kujerar haji. Ya ja ni ya ce inda Salihu ɗan ƙwarai da ni da sauran magabatan wasan da shirye-shiryen wasan. Ya ce musu gani nan sun ka ce a ina ai ba su na towa wasa ba tunda sun gayyatan ɗaya ban to ba sun gayyatan biyu ban to ba.
Sun gayyata ta uku in ba dan da yake ran ban tahowa. Su sarkin Gobir na Kalgo da sauran jama'a su marigayi Audu Tundu duk ana nan hili. Ya nisa hannuna cikin buhu ya ce to shi ya kiro ni in to in yi wasa. Don haka yana da dama in ɗauki ƙaroha wurin ga sun ka ce in duka ni ka yi wasa da ƙaroha ga sunan. Buhun adduna na sai nisa hannuna cikin na ɗauko addabi. Na taho tsakiyar hili da su makiɗa sun ka samin kiɗi ina jin masoya na haɗin Allah shi mu kunya. Maƙiya na can sama suna haɗin kada Allah ya saka kare su abin da ya bai damun ba. Ni dai fata ta na ɗauki ƙarhe.
To.
To cikin Allah da ya dace da iko na yi ina tare da wani yaro da aka ce mu Mundu. To da duk na wayo ni dibai ina cikin hili kiɗi ya mutse ƙura ta mutse da duk na wayo ni dibai sai in ga raine ya hima na ɓaci. Ni da an riƙe da ƙarhe.
Inna ilaihi raji'una.
Ina jin shi na faɗin shugaba Garba kaka za mu ga lalura na ce Mundu Allah kawo mu kuma shi ka hishe mu kunya hilin ga.